Assalamu alaikum masu dakonmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina yanzu ta rubuta muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Yau za mu tashi a kashi na 141. A hankali al'amuran su suka dawo daidai, shi ma Abban ya daina fushi da Sauda sosai, ta nuna masa nadamarta, kuma a aikace ma ya fara ganin hakan don ta ɗan canza. Gaba ɗaya yanzu tsoron ma shiga harkar Momi take, ko kiran sunanta ma ba ta son yi, ita kuwa ba ta ma gabanta. Sai da satin ya wuce gaba ɗaya sannan Sauda ta koma makaranta. Haka za ta kwashi yaran ta kai gidansu, in ta dawo ta biya ta ɗauko su su dawo. Ta riga ta san yanzu duk wata dama da take da ita na a taimaka mata da yaran nan a gidan ta toshe ta, don haka ba ta ma nema ba. Za a dai kai mata su makaranta. Ranar Talata ce 12 suka fito daga jarabawa, don haka ta wuce gidansu don ɗauko yara. Da sallama ta shiga gidan, amma tun kafin ta ƙarasa cikin gidan ta jiyo kaka tana faɗin, "Yauwa ga Saudan nan ai, ke Ummu fito ga Saudan, ita ce kika ce ba a tambaya ba." Da hanzari ta ƙarasa, kaka ce a zaune a tsakar gidan a kan tabarma ta miƙe ƙafafunta yayin da yaya Ummu ta fito daga ɗaki ta zauna kusa da kaka. Ta ƙarasa ita ma ta zauna ta ajiye jakarta ta dubi yaya Ummu ta ce, "Menene ba a tambaye ni ba?" Kaka ta ce, "Kuɗina, kuɗina Ummu ta kwashe, amma ta ce wai bata ga kuɗi ba." "A'a kaka, wai sai ki dinga cewa na kwashe, na gaya miki ni ban ga komai a cikin kayan ba fa." Ta dubi Ummu ta ce, "Wai tun ranar da aka kai ta asibiti ta kafe kayan da na kai mata akwai kuɗi a ciki, wai ni na kwashe. Na gaya mata babu kuɗi a kayan ta ƙi yadda." Ta taɓe baki. "To kuma ni me na sani a kai da za a tambaye ni?" Kaka ta ce, "Don Allah ki faɗi gaskiya, ba ki ga kuɗin nan a hannunta ba ko kaɗan ba ki ga wata alama ba?" Ta ɗaga hannu, "Ni kaka ban ga komai ba." Yaya Ummu ta ce, "Babu fa wasu kuɗi, kin ga baba ma fa nan ya zo ta gaya masa ya tambaye ta nawa ne kuɗin ta ƙi faɗa, kuma ya ce kuɗin wa ya bata nan ma ta ƙi faɗa, sai da fa ya bata 10,000 amma ko 1,000 bata bani ba, tana cewa na kwashe mata kuɗi." Ta ɗaga sandanta za ta buga wa Ummu wadda ta ja da baya tana faɗin, "Dama baki da wasu kuɗi kaka?" Sauda ta ce, "To ai kaka sai ki haƙura tunda ma baba ya biya, ni ai kuɗina sun fi 10,000." Ummu ta ce, "To nawa ne?" Ta sake kai mata duka tana faɗin, "Ke kika kwashe kuɗin nan algunguma." Ta shige ɗaki da gudu, Sauda ma ta miƙe ta shiga tana faɗin, "Ki rabu da ita kaka, Allah zai kama miki ita." Tana shiga ɗakin suka gintse dariya ita da Ummun. Ta ce, "Ina Umma?" Ta fita. Suka ƙyalƙyale da dariya har da tafawa. Tunda Sauda ta ga kuɗin bayan Umma ta dawo daga asibitin ta ba ta 13,000 a ciki, ta zuba 50 a jakarta. Ta ce idan ta tambaya kawai su ce ba su ga wani kuɗi ba, don in dai Umma ta ji cewa za ta yi su ba wa kaka kuɗinta. Haka kuwa aka yi, tunda kaka ta dawo daga asibiti take cigiyar kuɗin nan, amma ƙiri-ƙiri sai Ummu ta ce babu wasu kuɗi, rigimar tsufa ne kaka take yi. Kuma da yake kakan ta ƙi ta faɗi yawan kuɗin da kuma yadda aka yi ta same su, sai Umman dai da ɗan uwanta suka fi yadda da cewa tsufan ne, don haka ma ya ba ta 10,000 ya ce ta yi haƙuri. A cikin 'yan kwanakin nan suka gama jarabawarsu ta ƙarshe. Zulaiha da Salim ɗin duk sun gama ba tare da wata matsala ba, amma ita Sauda sai ta yi spill over da courses guda uku. Kawai Zulaiha ta taso ta koma gida domin har ummanta ta sa ta kirawo Abba ko za ta dawo, ya ce mata a'a, tunda dai Baba Yalwa ta ƙi tashi daga Kano to ta yi zamanta a can kawai. Ita kuma Zulaiha daga ita har Sa'an ba sa son zamanta a can. Faɗan da suka yi da Sauda ya sa ba zai iya cewa ta koma wajenta ba, duk da yanzu tana buƙatar taimako musamman da yake ba ta da mai aiki. Amma ya san kowaccensu da son zuciyarta ba za su zauna lafiya ba. Ita kuwa Momi a yanzu ba zai iya ce mata wata Zulaiha za ta dawo ba, musamman ma da yake yara sun riga sun koma ɗakin. Don haka dai gidansu babu Gurin zaman Zulaiha. A hankali aka gaji aka daina wannan zantukan da ake yaɗawa akan Momi. Don yawancin ma waɗanda suka daina harka da ita duk sun dawo, sai dai ita ce take sakewa ta ƙi sakewa da su, takan cewa Maman Farida ƙawance in babu amana ba ta san shi. A cikin gidan ma kuma babu wata fitina, abu ɗaya ne da yake damun Abban ya rasa yadda zai yi da shi. Gaba ɗaya sun daina kula Sauda da yaranta. Da suna shiga wajen Momi amma yanzu ƙiri-ƙiri sun daina. Auta ya hana su da yake daman wajensa suke zuwa, kuma da tana aiken Auta da Khalifa, ko kuma idan bata fita ba su je su ɗauko mata yara daga makaranta idan suna nan. Wani lokacin ma ko wani abu za ta yi da kanta za ta ce su je wajen Auta. Har bayan Abban ya ƙi ya kori Momi an yi haka, amma yanzu kwata-kwata sun fita harkarta ita da yaran. Abin yana yi wa Abba ciwo a zuciya don yana so 'ya'yansa su shaƙu, amma yadda yake ganin alaƙarsu yanzu yana ganin Sauda ta ɓarar masa da wannan damar. Haka ya haƙura duk da yana ganin idan ya yi wa Momi magana za ta tsawatar wa yaran, amma yanzu baya son ya tada wannan zancen, don haka yana nan yana faƙon lokaci. Dab da bikin su Baba sakamakonsu ya fito kuma gaba ɗaya sun haye. Yana zaune a falon Sauda ya kirawo abokinsa wanda yake so ya yi masu hanya a bar su su yi bautar ƙasa a Kano. Bayan ya gama wayar ya dube ta ya ce. Dab da bikin su Baba sakamakonsu ya fito kuma gaba ɗaya sun haye. Yana zaune a falon Sauda ya kirawo abokinsa wanda yake so ya yi masa hanya a bar su su yi bautar ƙasa a Kano. Bayan ya gama wayar ya dube ta ya ce, "Kina nan zaune ga 'ya'yanki za su tattara su tafi bautar ƙasa, ke kina kokawa da courses." Tana zaune a kan kujera yayin da shi yake zaune a kan kafet, don haka ba fuskar ta yake kallo ba. Ta murguɗa baki ta bi bayan shi da harara, a ranta ta ce, "Inda lissafi za a yi, ai har da kai a cikin waɗanda suka haifar min da tangarɗa." Ta buɗe baki da ƙyar ta ba shi amsa, "Hmm, insha Allahu ni ma semester ɗaya ne kamar yau ne." Ya jijjiga kai yana yar dariya, haka ne. Sai da Sauda ta yi da gaske sannan ta yi kokawa da zuciyarta ta iya kawar da kai lokacin da ta je Abba ya ba wa Ahmad gida a unguwar Court Road. Gida ne mai ɗaki uku da falo, ɗan matsakaici mai kyau. Bata ma gama jinyar wannan ba kuma ta ji ana zancen mota. Da yake Abba ɗin Ahmad ɗin ya tanadi 'yan kuɗaɗensa da zai kama gida, don haka da Abban ya bashi gidansa ya ce zai sayi mota da nashi kuɗin. Bayan ya sanar da Momi ta ce masa ya gaya wa Abba don ya ce Baba bai yi shawara da shi ba lokacin da ya fara sayan mota. Don haka da Abban ya shigo ya musu sai da safe sai Ahmad ɗin ya sanar da shi yana dariya ya dube shi ya ce, "Ai motar ma sai da na ɗan kawo wani abu in ya so sai ka sayi ta zamani. Ka ga ko ni ma ka dinga kai matata unguwa." Yana kallon Momi suka yi dariya gaba ɗaya. Abban ya ce, "Da safe ka je wajen Albarka kamfanin da Abba yake sayan mota a wajensu. Idan ka zaɓa sai muyi waya ko 50-50 sai muyi ai." Ya yi murmushi ya ce, "Abba na gode, Allah ya ƙara arziki." Momi ma ta taya shi godiya. Sai da safe yana zaune a falon Sauda da yake Asabar ce yara ba su je makaranta ba sai ya tura Nawwara ta kirawo Madu. Ba jimawa Madun ya shigo ya sami Abban a dining table yana cin abinci yayin da Sauda take zaune da yara suna kallon katun, don haka ya nuna masa kujera ya ce ya zauna. Tunda ya shigo ya zauna ta mayar da kunnenta wajen Abban ya ce, "Ku tafi kasuwa kai da Salim, za mu je jana'iza ni da baban Farida. Idan muka dawo zai sauke ni a kasuwar. Idan Ahmad ya zaɓi motar zai turo maka invoice ɗin sai ka tura kuɗin daga account ɗin Zenith Bank." To Abba, kash masu dakonmu za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu ɗora a karatu na gaba a wannan littafi da muke karanto muku na A Dalilin Tuwo wanda Sakina Yazid ta rubuta muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron wannan karatu namu sai a danna mana ƙararrawa. Duk lokacin da sabon shiri ya fito zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.